Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan shafi My E-Grassroots. Shafi ne wanda yake koyar da abin da ya shafi tushen yaren Larabci, inda muka fara da asalin huruful hija'iyya, ma'ana haruffa na huruful hija'iyya, inda muka fara tun daga alifun zuwa ya'un, yadda ake karanta su, ake bambanta su da furicinsu kenan. Ba mu gushe ba, muna cikin darsu sani, inda kuma muka fara yadda muke nuna yadda ake rubuta su. Sai dai har kullum muna tunatar da ‘yan uwa, idan wannan shine farkon zuwan mutum wannan shafi, to ya taimaka ya yi subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba da dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi ya samu ya bi. Ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi. Idan akwai tambaya, mutum zai iya amfani da comment section. Insha Allah, in ba a manta ba, mun tsaya a darasi na baya, mun tsaya a kan shinun kenan. Yau kuma insha Allah za mu ci gaba daga saddun. Bismillah. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, ga saddun a gaba gare mu, yadda ake rubuta shi kuma shine mutum zai fara, zai ɗauko daga nan haka, in ya ɗauka sai ya yi hakan nan, ya dawo da shi haka, ya zo ya haɗa daga inda ya fara, sannan sai ya masa wannan jelan. Yaya? Ta nan mutum zai ɗauko hakan nan, ya ɗauko ya zagayo, ya kewayo, ya zo ta nan haka, ya haɗa shi da inda ya fara, sannan kuma ya ja wannan jela ɗin. Wannan shine yadda ake saddun. Ta ina ake farawa? Ana farawa daga nan dungun, mutum zai ɗauko ya kewaya ya zo da shi hakan nan, ya haɗa haka, sannan kuma ya ja shi. Wannan shine saddun. Sai daddun, shi ma kamar yadda kuke gani, bambancin su da saddun ɗin kawai ɗigo ne. Ana farowa daga nan haka, ya ɗauko mutum ya zo hakan nan, ya haɗa da nan, sannan ya masa wannan jela. Wannan shine baddun. Ana farawa daga nan, mutum zai kewaya da shi hakan nan ya zo, sannan kuma ya ja shi hakan nan, sai ya masa ɗigo. Wannan shine yadda ake baddun. Sai ɓa'un, shi ma ba wani wahala ba ne, mutum zai faro shi ne hakan nan kamar yadda ake fara saddun kenan. Mutum zai ɗauko shi haka ya zo ya haɗa da nan, kawai sai ya ja masa layi hakan nan. Wannan shine yadda ake ɓa'un. In kuma mutum yana so, zai iya faro shi daga nan ya ja shi haka, sai ya masa haka. Duk ana yi, amma abin da ya fi shi ne mutum ya fara ta nan ya jawo haka, sai ya ja masa layi. Wannan shine ɓa'un. Sai za'un, shi ma bambancinsa da ɓa'un ɗin ɗigo ne kaɗai. Mutum zai iya ya yi haka, ya ja layi haka, sai ya ja masa hakan nan, ya masa ɗigo, ko kuma ya faro daga nan hakan nan, sai ya ja masa, ya masa ɗigo, ko kuma ya ja haka sannan ya masa haka. Wannan gaba ɗaya shine yadda ake rubuta za'un. Daga za'un kuma sai me? Sai ainun. To kamar yadda kuke gani, ga ainun, shi ma ba wani wahala ba ne da shi. Ana faro shi daga wannan ɗan ƙaramin kan nasa, mutum ya yi haka sai ya yi hakan nan. Wannan shine ainun. Yaya? Haka sai ya yi haka. Wannan shine ainun. Shi ma daga wannan sai me? Sai ghainun, shi ma bambancinsa da ainun ɗin ɗigo ne kaɗai. Ana faro shi yaya? Haka, sai mutum ya ja shi haka, sai ya masa ɗigo. Wannan shine yadda ake ghainun. Mutum zai ɗauko ya yi haka ɗan ƙaramin kan nan, sannan ya yi ƙaton ciki ya masa ɗigo. Wannan shine yadda ake ghainun. To insha Allah a nan za mu tsaya a karatunmu wannan karon, sai gaba kuma za mu ci gaba daga fa'un kenan. Kada a manta, idan wannan shine farkon zuwan mutum wannan shafi, ya yi ƙoƙari ya bibiyi sauran darussa da muka ɗaura a cikin My E-Grassroots channel ɗin kenan. Sannan ya yi subscribing idan bai yi ba, ya yi danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi. Mu ci gaba da abin da muke yi, kuma za mu fahimci cewa mutane suna jin daɗinsa. Idan akwai tambaya, abin da mutum bai gane ba, to akwai comment, mutum zai iya amfani da wannan. Bisalam.
Bismillahirrahmanirrahim. A darasinmu mun nuna yadda ake rubuta sadun, dadun, ɗa'un, za'un, ainun, ghainun. Gashi nan yanzu kuma za mu yi su a aikace. To, bismillah. Sadun muka ce mutum zai ɗauko daga nan haka, ya ja hakan nan, ya zo ya haɗe shi haka ta nan, sannan sai ya ja masa jela haka. Wannan muka ce shi ne sadun. Daga nan kuma dadun shi ma kamar sadun ne, sai dai ɗigo bambanci. Shi ne muka ce mutum zai yi haka, mutum ya ja shi haka, sannan sai ya ja shi haka, sai ya masa ɗigo. Wannan shi ne yadda ake dadun. Daga nan sai muka ce ɗa'un, shi ma bai da wani wahala. Mutum zai yi haka, sannan sai ya ja masa hakan nan. Wannan shi ne yadda ake ɗa'un. Daga nan kuma sai za'un, mutum zai yi haka. Shi ma kamar ɗa'un ne, sai dai shi yana da ɗigo. Wannan shi ne yadda ake za'un. Daga nan muka zo muka nuna yadda ake ainun. Muka ce ga yadda ake ainun, ɗan ƙaramin kan nan haka, sai mutum sai ya ja ƙaton ciki haka. Wannan shi ne ainun. Daga nan muka nuna yadda ake ghainun. Muka ce yadda ake shi ne mutum zai yi ƙaramin kan shi ma kamar ainun haka, sai ya ja shi haka, sai ya masa ɗigo. Wannan shi ne yadda ake ghainun. To waɗannan su ne haruffa ɗin: ghainun, ainun, za'un, ta'un, dadun da sadun. To wannan shi ne. Kada a manta a yi subscribing, a danna alamar ƙararrawa, sannan a kalli bidiyo ɗin da kyau. In akwai abin da mutum bai gane ba, ya yi tambaya a comment section. Bisalam.